Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Muwaddat wanda Aisha iya Bagu da ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Muwaddat babi na 46. Dadi da Momi sun shiga matsanancin tashin hankali, mutuwar Akram ta gigita su, gigita mai tsanani, zuciyoyinsu suka nemi daina aiki tsabar rikicewa, gaba ɗaya rige-rigen shiga ofis ɗin likitan suke yi, jikinsu na tsima tsabar tashin hankalin da suke ciki. A nan ma dai sake tabbatar masa da rasuwar Akram likita ya yi, kusan zaucewa Momi ta yi, ta dinga wani irin kuka mai rikitarwa da taɓa zuciya. Tun cikin daren suka soma kiran wayar 'yan uwa da abokan arziki, shi ko Bunayya yana rungume da gawar Yaya Akram har assalatu. Ya kasa sakinsa, duk yadda Daɗi ya yi da shi kuka kawai yake kamar wani zautacce. Wannan ne karo na farko da mutuwa ta ratsa shi, ta taɓa zuciyarsa da komai nashi. Mutuwa ce da ba zai taɓa mantawa da ita ba a rayuwarsa. Ya rasa yaya, ɗan uwa, amini, abokin shawara, jigo mai muhimmanci a rayuwarsa. Wa zai samu ya maye masa gurbinsa a rayuwa? Washe gari aka ba su damar ɗaukar gawarsa bayan sun saka hannu, kasancewar haka dokar asibiti take. Ko da aka iso gida da gawar Akram, gidan ya cika makil da mutane, makota da abokan arziki. Ummi ma tuni suka biyo jirgin safe. Yaran gidan suna ta kuka har da birgima. Duk wanda ya zo sai ya tambaya ko daman ba shi da lafiya ne, a ce i yana da rashin lafiya a tsaye-tsaye bai dai kwantar da shi ba. Wasu na ta mamakin mutuwarsa saboda mutane da yawa sun gan shi daren jiya har ƙarfe 10 na dare yana tare da abokansa suna hira a ƙofar gidan. Bayan an shirya Akram zuwa gidansa na gaskiya, aka kira iyayensa domin yi masa addu'a. Momi dai wani lokacin ta yi dauriya sosai, sai dai har lokacin ta kasa tsaye da kukanta akan mutuwar ɗanta. Muryar tana dishe, "Ibrahim, na yafe maka duniya da lahira. Ibrahim, baka min komai ba a tun tasowarka, haka zalika har girmanka. Baka taɓa saɓa wa umarnina ba, duk abin da nake shi kake min babana, na yafe maka. Allah ya ji kanka, ya sada ka da mala'ikun rahama. Allah ya gafarta maka, ya sa mutuwa ta zama hutu ce gare ka." Ya ƙarasa addu'ar, wasu zafafan hawaye rashin ɗanta na gangaro mata. Yanzu shikenan ta rasa shi, ta tafi, ya tafi ya bar ta ba tare da ya bar mata abin da za ta dinga tuna shi. Shi ma Daɗi haka ya yi masa addu'a tare da sumbatar gawarsa. Dukkaninsu babu wanda bai sumbace sa ba, suna danna hawayensu saboda malamai sun hana su kukan da suke, tare da nuna musu illar kuka ga mamaci ba shi da wata amfani. Mamaci addu'a ya fi buƙata ba kuka ba. Sannan aka so mu ƙoƙarin ɗaukar gawar Ibrahim Akram domin kai shi makwancinsa na gaskiya. Ai gama ɗaukar gawar ke da wuya. Wadda tana miƙewa ta saka wata razananniyar ƙara, mutane suka yo kanta suka rirriƙe ta, amma bata daina ihun kiran sunan Yaya Akram ba. Cikin kuka Fa'iza ta zo inda take ta riƙe ta, "Antin wadda ki bar kuka haka, mu yi masa addu'a, addu'ar mu yafi buƙata." Amma ina, sai yunkurin kwacewa take daga hannunsa tana wani irin kuka, kafin daga bisani numfashinta ya tsaya cak, ya daina aiki, alamun ta suma. Nan aka kwashe ta zuwa ɗakinta na gidan. Dan ɗakin Momi makil yake da jama'a, sai a lokacin wasu daga cikin dangin Momi suka fahimci abin da ake ciki game da cikin Muwaddat. Take Ummi ta ɗibo ruwa cikin roba ta shiga yayyafa mata. Dogon ajiyar zuciya ta sauke, hawaye na sake gangaro mata. Shikenan sun rasa Yaya Akram, shikenan ya tafi ya bar su ba zai dawo ba. Take gefen kanta yi wani irin mungun sarawa. Ummi ta ce, "Ki kwanta ki huta, kin san ba ke kaɗai bace." Ta gyara mata kwanciyarta. "Ni zan koma cikin mutane, idan kina buƙatar wani abu ki kira ni." Kai kawai ta iya ɗaga wa Ummi, hawaye na bin kuncinta. Kana ta lumshe ido, Ummi ta fice daga ɗakin. Ta barta ta shiga cikin mutane amsar gaisuwa har dare mu wadda tana ɗaki babu wanda ya fita kanta. Duk wannan abin da ake hankalin Bunayya na kanta, har gurin 9 bai ji motsinta ba. Ya tambayi sannan take faɗa masa ai bata da lafiya tun sanda aka fita da gawar Yaya Akram tana ɗakinta. Yayi shiru, can ya je dubo jikinta. Ta ce to, ta juya ta shiga gidan. Jim kaɗan ta dawo da sauri ta ce, "Kamar fa har yanzu, don na ga sai riƙe ciki take." "Oke kawai," ya ce ya tashi. Ya zagayo ta baya wajen windon ɗakinta saboda mutane da ke falon. Ya san muddin ya ratsa su ya wuce sai Ummi ta ga laifinsa. Nan ya hango ta kwance sai mukursu sun riƙe cikinta saki.
Hankalinsa ya yi mungun tashi. Take lalubo wayar sai ya kira layin Ummi. Sai da ya kira kusan 10 sannan ta ɗauka, ya sake yi mata gaisuwa, sannan ya sanar da ita halin da Muwaddat take ciki. Cikin sauri Ummi ta miƙe, jikinta na rawa, ko gama jin abin da zai faɗa mata bata yi ba ta raɗa wa Momi abin da ake ciki. Sannan ta fito ta nufi ɗakin Muwaddat, ta iske ta zaune ta haɗa uwar gumi tana riƙe da cikinta tana jujjuya kai. Ta ƙarasa da sauri ta dafa kafaɗar sa, "Muwaddat, lafiya? Mai ke damun ki? Wani guri ke miki ciwo?" Ta yi mata tambayar a ruɗe, hankalinta a matuƙar tashe. "Ummi, ciki na mutuwa zan yi." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciki kuma ni yasu? Ta shiga girgiza mata kai. "Tashi maza mu je asibiti." "A Ummi, ba zan iya tashi ba." "Ki daure mu je, kin ji?" A hankali ta yunkura za ta tashi, Ummi na riƙe da ita, amma sai ta koma ta zauna tana ciza bakinta. Ganin haka yasa Ummi ta soma duba ta domin gano inda matsalar take, dan dai ta san cikin bai isa haihuwa ba, bare ta yi tunanin ko naƙuda ce, saboda har yanzu cikin bai wuce wata 6 ba. Ummi ta kira Bunayya a waya. Haka yi dinga ratsa mutane, don har lokacin mutane na zaune, yayin da wasu sun yi bacci, wasu kuma idanunsu biyu suna danar zuciya. Momi da ke zaune riƙe da carbi a hannunta, jam'i ya yi gurin yin gaisuwa, suka amsa gaba ɗaya. Waɗanda suka san abin da ya faru suka shiga nuna wa sauran 'yan uwan da ba su san shi ba, ai shi ne yi wa Muwadda ciki. Wata daga cikinsu ta ce, "Dan wannan yaron ya iya ɗirka mata ciki? Ya wuce wai, tun daga zahiri nan kin gani a jikinta." Daga baya a wayance da an musu aure. Haka suka bi shi da kallo har sun da isa bakin ƙofar, ya tsaya yana kwankwasawa. Ummi ta buɗe masa, yana shiga ya soma tambayar Ummi, "Ummi, me ke damunta? Ina ta ce miki yana mata ciwo?" Ya ƙarasa kusa da ita ya riƙe hannunta. "Faɗa min ina ke miki ciwo, Muwa?" Da ƙyar ta ce, "Ciki." Ai ko gama ji bai yi ba ya sure ta zai yi waje da ita. Ummi ta dakatar da shi. "Kai, ajiye min yarinya, ina zaka kai min ita?" Muryarsa a raunana ya ce, "Haba Ummi, kina ji ba ta ce cikin take ciwo." Na ce ka ajiye min ita, kafi ni son ta ne ko kuwa kafi ni buƙatar ta a raye ne? A hankali ya maida ta saman gado ya kwantar, yana jin kamar ya saka kuka. Ummi ta ce damuwa ce da fargaba ta yi mata yawa har ya janyo mata wannan ciwon, wanda idan bata yi hankali ba za a iya rasa bebi. "Dan Allah Ummi, ki taimaka kan na rasa bebi na." Yi maganar muryarsa na rawa, yana ƙoƙarin sake riƙe hannun Muwaddat. Ita kuma ta fisge tana zabga masa harara, ta ce, "Wallahi da zan rabu da shi da har abada ba zan manta wannan lokacin ba. Ni Ummi, dan Allah ki raba ni da cikin nan na huta. Na gaji da shi, bana iya baccin kirki, bani da kwanciyar hankali, duk motsin da zan yi sai ya takura min. Yanzu baki ji yadda nake ji ba, kamar na mutu. Ummi, ki cire min wannan jarababban cikin, wallahi idan na mutu ke kaɗai aka yi wa hasara." Ta ƙarasa maganar tana fisgo numfashi da kyar, iya gaskiyarta, saboda raɗaɗin azabar da take ji a kullum kwanan duniya. Wani irin kallo Bunayya ya bi ta da shi kamar ya rube ta da duka. "Haƙuri zaki yi mama na, haka duk wata take ji yayin rainon cikinta. Wata ya zo mata da tsarki, wata kuma haka za ta yi ta fama har ta haifa abin da ke ciki. Kin gani ai shi wanda ya yi cikin ma ba ta rayuwarki yake ba, shi ta abin da ke cikin ki yake. Kuma ko mutuwa kika yi ni din take da hasara, shi wata zai samu ya aura. Yanzu dai ka je ka siyo min allura da wannan maganin," ta faɗa masa, "idan ka ɗauki lokaci za ta soma blending. Idan haka ta kasance sai dai ka yi haƙuri da cikin." Da sauri ya juya, cikin sauri ya fita ya shiga mota sai wani famasi, ba tare da ɓata lokaci bai siyo maganin ya dawo ya kawo mata. Yana tsaye Ummi ta yi mata allura, amma har lokacin wani haushin Muwaddas ɗin yake ji saboda tsanar cikin sa da ta yi. Babu laifi Muwaddas ta ɗan samu sauƙin ciwon da take ji, har barci ya yi nasarar ɗaukar ta. Karfe 3 na dare ta farka a firgice saboda matsanancin ciwon mara da ƙugun da take yi. Haka yasa ta dinga laliban abin kunna makunnin wuta da ke gefen gadon. Ta yankura a hankali ta shiga bayi. Wata firgita ta yi ta miƙe tsaye da sauri daga zaman fitsarin da ta yi akan farar tukunyar bature. Ta fito babu shiri. Zaman da ta yi a gefen gado ta yi imani ba zai taɓa yaye mata damuwa da fargaba ta tare da tashin hankalin da take ciki ba. Ta miƙe a hankali ta samu wani ƙaramin tawul ta yi ƙunzugu da shi gudun kada jini ya kai ga ɓata mata jikinta. A hankali ta samu ta dinga takawa a hankali har ta fito daga ɗakinta. Gabanta na sake faɗuwa da ƙarfin gaske. Ta soma tafiya cikin sanda ta yi bayan gida. Ko ɗaya bata ji wani ciwo a jikinta ba saboda tsoro da tashin hankalin da ta tsinci kanta ciki a lokacin da ta ga jini ya maye gurbin fitsari. Wannan shine sanadiyar firgita da ta yi tare da fitowa daga ɗakin domin isa ga uban gayya tun kafin cikin ya gama fita daga jikinta, don ba ta manta kalaman Ummai ba. Matuƙar ta soma blending komai na iya faruwa, ciki kuwa har da rasa bebin cikinta. Ita kuwa idan ciki ya fita yaya za ta yi da jarabar Bunayya? Ta san ko ƙoshe.
Kashe zai iya yi akan wannan ƙaddararren cikin. Cikin ikon Allah, ko da ta karasa ɗakin, kwance ta same shi akan doguwar kujera, ya haɗa hannayensa duka yayi filo da shi, idanunsa na kallon silin ɗakin. Yayi shiru da alamun har lokacin yana cikin jimamin mutuwar Yaya Akram ne, wanda ita ma har lokacin bata daina jin rasa damuwar da ta yi ba. Tunda ta shigo hankalinsa gaba ɗaya ya koma kanta, ya kafe ta da tsumamman idanun shi yana kallon ta cike da tashin hankali. Dan take zuciyarta ta shiga bugawa tana ayyano masa abubuwa da dama akan shigowarta. Tsayawa ta yi tana duban sa kamar yadda yake kallonta, ya zame mata dole ta ƙara so gare sa tun kafin lokaci ya ƙure mata ta shiga uku. Hakan yasa ta ci gaba da ɗaga kafafunta ta karasa inda yake kwance, wanda jin hakan ma ba zai taɓa yaye mata damuwar da faɗuwar rabar da take ciki ba. A hankali ta ga ya kawar da kansa gefe, nan take jikinta ya kama rawa, amma kuma duk da hakan da yayi bai hana ta isa gare sa ba. Tana isa ta tsugunna a gabansa, kawai ta yi imani yana jin durƙusanta, amma ko juyowa da kanshi bai ya kalle ta ba. Ƙara daurewa ta yi ta dafa gefen cinyar hannunsa tare da furta, "Bunayya, me ki tafi ki kwanta kawai," ya faɗa ba tare da ya juyo ya kalle ta ba, don zuwa lokacin zuciyarsa ta gama tabbatar masa da lafiya take, wani abun ne daban ya shigo da ita. A take a gurin sauran ƙarfin gwiwar da ke zuciyarsa ya ƙare, sai dai kai hawaye ta ji sun tsiyayo akan kuncinta. Cikin ƙarfi hali ta ce, "Bunayya, jini." "What?" ya furta da ƙarfi tare da miƙewa zaune. "Me kika ce?" Bata iya sake furta komai ba, sai dai kika fanta da ta yi a jikin kujerar ta sa masa kuka. Dago ta yi tare da girgiza ta da ƙarfi, "Ki faɗa min mana, me na cikin faɗa yanzu? Ina magana kin yi min shiru. Jini da gaske kike ko kuwa?" "Da gaske jini." Aiko ya sake ta a gigice, yayi shiru tare da dafa kanshi da hannayensa biyu. Tashi yayi ya fice daga ɗakin, hakan ba ƙaramin tayar mata da hankali yayi ba. Ta miƙe da niyyar bin sa, amma sai mararta ta ɗauka, dole ta sa ta koma ta durƙushe a gurin saboda wani azababban ciwo da take ji. Sai dai ta damu sosai da rashin ko in kula da ya nuna mata. Kusan minti 10 sannan ta iya ɗan daddafawa ta miƙe tsaye, amma duk da haka sai ta ji ta kasa daga kafafunta. Dole ta sa ta koma ta zauna, zaman ma gagarar ta yayi, sai ga ta ta zame ƙasa ta kwanta. Ita kanta bata san tsayin lokacin da ta ɗauka tana birgimar ciwon da ta yi wa lakabi da ciwon mutuwa ba. Cikin wannan halin ta ji shigowarsa ya ɗauke ta. San bata yi tunanin buɗe idanunta ba, saboda ita kanta ba za ta iya ɗaukar nauyin buɗe su ba. Babu abin da Bunayya bai yi mata ba ya ga ciwon ya daina. Haka jinin ya tsaya, amma ko sauƙin ciwon ba ta daina ji ba. Dole ya ɗauke ta zuwa wani hospital. Ita dai tun daga nan bata sake jin komai ba sai ƙarar motocin da suke wucewa. Duk da idanuwanta a rufe suke, hakan bai hana ta jiyo hayaniyar tashin muryoyin mutane daban-daban ba. Bata tabbatar da inda take ba sai da ta ji tsinin allura ya ratsa fatar hannunta, sannan ta tabbatar wa kanta asibiti ya kawo ta. Kwana likitoci suka yi a kanta, da ƙyar aka samu jinin ya tsaya. Tana buɗe idanunta babu abin da ya gane sai wani madaidaicin agogon bango da ke saitin gadonta. Karfe 3 daidai na rana ta gani. Bata san iya awanni ko kwanakin da ta yi a kwance ba. Ta san dai ta jima a hospital. Babu wanda ya zo daga cikin dangin Momi sai Ummi da ke tare da ita. Don har lokacin haushin abin da aka yi wa Al'amin suke ji. Ganin su duk yaudarar su aka yi. Allah sarki Ummi da ita ya zame mata dole, ita ce ke faman zarya a kanta. Dadi shi ma da Abi duk sun zo, sai dai kallon fuskokinsu kaɗai zai sa ka fahimci suna cikin ruɗanin rashin Yaya Akram. Kowa ya zo sanne yake mata, ita ko wani irin kunya ne yake ɗawainiya da ita. Shi ko uban cikin bata sanya sharbanta da shi ba, dan tunda ta farka bata sanya shi a cikin idanunta ba har bisa ga wannan lokacin. Nan take ta fara tunanin ina yake, ko dai fushi yake da ita akan laifin da ba nata ba. Sai zuwa yamma can sai gashi ya shigo, hannun sarƙe da ledoji, ya matso kusa da ita sosai ya yi mata sannu, muryarsa can ƙasa ƙasa kamar mai tsoron yin magana. Cikin sanyin murya ta amsa masa da sauƙi. Shiru ne ya biyo baya, tun ta katsa shirin ta hanyar cewa, "Bunayya, ka yi haƙuri don Allah da furuci na." Bai ce mata komai ba, ya ɗaga kanta ya ɗaura saman cinyoyinsa, sannan ya sunkuyo ya sumbaci kumatunta. "Ki daina bani haƙuri don Allah, abinda nake so da ke, ki yi haƙuri mu rungumi cikin mu. Ba fa shege ba ne kamar yadda muka yi tunani tun farko. A gaban ki komai ya faru, ba a bayan idanunki ba. Ke ɗin mata ta ce ta sunna, yau ko cikin shege ne ai kya rungumi kaddara mana dole, bare babu ko ɗaya. Ke da ya kamata ke za ki ƙara gode wa Allah lokacin da cikin ya bayyana na tsaya tsayin daka akan lalle ciki na ne, na jajirce akan nawa ne. Inda na ce ba ni na yi cikin ba fa, yaya zaki ji a lokacin?"
Ƙiyayyar ki da cikin nan ko rashin son shi ba zai sa idan Allah ya raya shi ya ƙi zuwa duniya ba. Ni da Muhammad Awal ina son ki da cikina, kuma a shirye nake da cin uban duk wanda ya shiganta min shi da cewar ba mu da aure. Idan kuma har yanzu baki buƙatar rayuwa da ni ne, idan kin haifa min ciki na, ki bani abin da kika haifa, kowa ya kama gabansa, dan ban ga amfanin tarayya da ke ba. Akwai mata da yawa da suke buƙata ta, na ce sai ke, kin ga sai na samu daidai da ni na aura na huta da salo. Na yi nisa da rayuwarki da na ɗana, wataƙila ma ba za ki sake sanya mu cikin duniyar ki ba. Hawaye suka gangaro mata, haka nan yau ɗin nan take jin ƙaunar abin da ke cikinta. Wannan cikin shi zai ƙara ninka soyayyarta a zuciyar Bunayya. Ta sani yana son ta soyayya mai tsanani da wuyar samuwa a wannan lokacin. Zuwa yanzu ya kamata ta rungumi mijinta tunda iyayensu sun tabbatar mata da auren nasu. Cikin sanyin murya ta ce, shikenan, na yarda, na amince, ni ma ina son abin da zan haifar maka. Yi yar dariya tare da lakace mata hanci, abin da zaki haifa mana dai ni da ke. Ta ɗan rufe idanuwanta alamun kunya. Shigowar Ummi ya sa Bunayya ya ɗaga kanta da ke kan cinyarsa, ya ɗaura akan fulo, ya miƙe yana sosa gefen wuyansa. Wai shi kunya, wanda ita ya bar wa kunya tun da gaba ɗaya ta kasa buɗe idanunta. Sharewa Ummi ta yi ta nuna bata ga komai ba, ita dai Allah Allah take ta haifa cikin tana jikinta. Ko suna ba za a yi ba, za ta auna su gidansu su je sun su karata, don ba za ta sake barin a sake auno mata wani cikin a gidanta ba, gara su tafi gidansu su je su karata. Kwananta 3 aka sallamo ta suka dawo gida aka ci gaba da karɓar gaisuwa. Mutuwar Akram ta doki kowa a cikin dangi, hankalin Bunayya ya yi kwanciya har lokacin zuciyarsa ta ki sabawa da mutuwa da rashin Akram. Tausayin rayuwar yaransa yake ji, ko yaya Paulina za ta ji idan labarin mutuwarsa ta riske ta? Shi ba ma wannan ba, yaya zai iya sanarwa iyayensu wannan labarin? Sannan yaya zai gano inda Paulina take? Ya san dai ko ya ganta da wuya ta ba su yaran. Amma at least dai ya san inda jini yaya Akram suke rayuwa. Ɗakin ya shiga zagaye daga baya soma binciken kayan yaya Akram ko zai ci karo da wani abu da ya danganci adres ɗin Paulina, amma bai ga komai ba. A hankali idanunsa ya sauka akan wayarsa da ke yashi can gefe, ya karasa ya ɗauka yana dubawa. A nan ya ci karo da lambobinta har guda biyu. Ya soma kiran namba ɗaya. Kira ɗaya ta ɗauka kamar za ta yi kuka cikin harshen tsadaddan turancinta ta ce, "Hello my everything, I have been calling you upon for 5 days. I hope you are doing fine." Rinsa idanunsa Bunayya yayi sosai cike da tausayawa sannan ya ce mata, yana lafiya, yayi wata 'yar ƙaramar tafiya ne, amma shi ɗan uwansa ne zai zo Spain kwanan nan. A ina take? Ya ba da sako a kawo mata ita da yaranta. Ta yi shiru da kamar ba za ta sake yin magana ba, sai dai ta ga bai ce komai ba, kuma ta ga bai dace ta yi shiru ba tun da gashi da numban sa ya kira ta. Idan bai da halaka da shi Akram ba zai bar masa wayarsa ba. Muryarsa a sanyaye ta ce, ya sunanta a cikin 'yan uwansa? Kundin Balai ya ce, Muhammad Awal. Aiko ta sauke nan nauyar ajiyar zuciya ta ce, Bunayya. A cikin farin cikin yake tabbas da sai ya dara saboda yadda ta kira sunansa, amma sai ya ciza lips ɗinsa kawai ya ce, "Right, that is my second name." Don haka ta yi murmushi ta bashi full details ɗinta. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya shiga tambayar su yaranta da ainihin sunan da mahaifinsu yake kiransu da shi. Nan ta sake sakankancewa tare da amincewa da lallai ɗan uwan Akram ne kuma na jini. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba insha Allah domin jin yadda za ta kasance. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.